Ta duka bai ɗaya. Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biya zuciya, kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Ma'aikata alkhairi yan uwanmu, ba zalunci ba.
Ma'aurata.
Mu yaƙi da zuciya, kar mu bar ta ta yi halin zamba.
Ma'aurata.
Ku zauna su mulƙalau ma'aurata, ku kora halin gaba.
Ma'aurata.
Mu yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biya zuciya, kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Na yo kiran mazanmu da mata duka gaba ɗaya.
Ma'aurata.
Mi yaƙi da zuciya don Allah, mu bar yin hayaniya.
Ma'aurata.
Ku guje wa ruɗani ma'aurata, ku kau da kuruci.
To sai a cire mai abin ko? Tunda kin ga mun yi addu'a, mun yi sallah, mun yi komai, yanzu kuma ba abin da ya rage mana illa a buga sallah. Kin san dole kaza he da yaji. Ko? Amma ba zan sa miki da yawa ba saboda yanayi. Gani ina ma zan ɗan yago miki da zaki ɗan jin daɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Me na kunya? Lalaci. Yawwa, aha. Rayuwa ta yi. Wai me yasa ke jin kunya ta ne? A yanzu magana kunya ta ƙare. Tunda kin zama matata, ai kuma kunya ta ƙare ko? Ko ke fa? Ha ba amarya. Wai an ce amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida ko?
Kamar ihu nake ji.
Ni ma haka nake ji. Kuma amma kamar muryar sai duba nake ji.
Sai duba.
Dai
Da lafiya ko?
Ba lafiya ba. Jin kin san tana da mutanen ɓoye. Amma kuma sun daɗe ba su tayar mata ba. Daban da su tayar mata tun lokacin tarewar Lami.
Anti Saluwa. Anti Saluwa.
Din na gaji gaba ɗaya ma jikina ciwo yake.
Wallahi ni ma haka har kaina ya fara ciwo.
To ya rage mana, to mu kwanta kawai ko?
Kamar ihun Anti Zaliba nake ji.
A gaskiya ƙawata baki kyauta min ba. Sai a bakin Jummala nake jin maganin bikin aurenki.
Kin san Allah? Wallahi ki haƙuri. Gaba ɗaya abubuwa ne suka sha kaina, kuma ina ta zuci zucin kamar na sanar da ke, amma dan Allah ki haƙuri, kin san ɗan adam ajizi ne.
To shikenan, komai ya wuce tun da yanzu ki zama 'yar gida.
To gida gashi nan dai.
Kamar ya gashi nan dai?
To ni gaskiya na kasa gane wani irin gida ne wannan na shigo. Tun kafin a ɗaura mana aure da Yahaya, ana yawan sanar da ni. Cikin gidansa bayi da iko da gidansa, matarsa ita take juya komai kamar ita ce mijin. Amma na toshe kunnuwana, na nuna abin bai dame ni ba. Kafin a yi auren nan sai da ta sa shi ya kai ni asibiti aka yi mana test ɗin HIV. Aka tabbatar lafiya ta kalau, sannan ta yadda aka ɗaura auren. Kuma sannan ranar da na tare a gidan nan ta tada aljanun ƙarya. Ta hana shi zama a ɗakina, kai ƙarshe dai sai da na haƙura da wannan daren. Kuma kullum masifa ta rana daban ta dare daban.
To, ni yanzu ba abin da zan ce miki sai dai in baki shawara. Kin gan dai tunda Allah ya riga ya sa kin ga kin shigo gidansa, ba abin da zan ce miki sai dai in ce ki ci gaba da masa biyayya.
Haka ne.
Har Allah ya sa ki shawo kansu kuma Allah ya ɗora ki a kansu.
Haka ne. Na gode kuma zan yi amfani da shawaranki insha Allah.
Shikenan. Kin ga dai in wasu ƙawayenmu ne ba su baki shawara mai kyau ba. Sai su ce ki yi kaza, ki yi kaza, inda hali ma ki dake ta, ki dake mijin naki. Amma ni ba zan baki wannan shawaran ba. Ke yanzu kin zama matarsa. Dole ki masa ladabi da biyayya. Duk abin da kika san za ki yi, ki yi ki shawo kansa, ki masa. Shine shawaran da zan baki.
Haka ne, na gode sosai ƙawata.
Shikenan. Allah ya baku zaman lafiya kuma Allah shi kyauta.
Ni fa abubuwan da suke faruwa a gidan nan gaskiya sun fara isa ta.
Ki yi haƙuri da duk abubuwan da za ki gani a cikin gidan nan. Ni kaina haƙuri nake yi, ba ma ke ba.
Ban gane me kake nufi ba. Kai kake aure na ko kuma matarka?
Ni nake auren ki. Amma ni idan na ce wani abun a cikin gidan nan ko na ce eh, to sai Luba za ta ce a'a. Kuma nata za a bi. Saboda haka kowa biyayya yake mata a cikin gidan nan har ni. Saboda haka ke ma dan Allah dan Annabi ki mata biyayya kamar yadda kowa yake mata a cikin gidan nan. Sai a zauna lafiya.
Shi kenan, zan yi yadda ka ce.
Lami! Lami!
Ina wannan shashashan amaryar take? Tana bacci. Bacci. Je ki taso min. Zauna nan.
Na kwana, anti.
Anti? Wace miki suna na anti? Kar ki ƙara kira na anti, suna na yaya. Ko baki ji abin da take gaya min ba? Wa ya ce miki ana bacci har zuwa ƙarfe 10 a cikin gidan nan? Tambayar ki nake.
Allah ya baki haƙuri, anti. Au, yaya, ya haƙuri.
Ai ba ki sani ba. Ga dukkan alamu ina ga gidanku ba manya ko?
Ni ce babba a gidanmu.
Haba. Ni fa in ce. Saboda ai ƙarancin rashin tarbiyyar taki na gani tsantsa kike nuna a cikin gidan nan. Me kike nuna an ba shi ba? Tarbiyyar gare ki? Ai ga dukkan alamu babu manya a cikin gidanku. To wai ma in tambaye ki shan, waye baki shawarar ki auri mijina? Baki da labari na ne?
Shi fa ya ce yana sona, ba fa ni nace ina son sa ba.
Saboda ke ce kyakkyawa. Babu mace sama da ke. Mu duk ba mu kai ki ba. Haka ne ko? To me kike nufi gaya min? Ina sauraron ki. Au, idan ki ma cikin na kike saka shi? Wannan na fuskanci sai na gyara miki zama sosai a cikin gidan nan. Ina jin ki.
Dama ina so in ja kunnenki. Kin san wannan matar ba imani gare ta ba. Za ta iya aikata komai akan duk abin da ta sa gaba. Ni dai shawarar da zan baki, ki mata biyayya da ladabi sai ku zauna lafiya.
To, amma me yasa zan mata biyayya? Aljanna ta a ƙarƙashin kafarta take?
Aljannarki, wanda aljannarki take ƙarƙashin shi, ita kuma a tafin hannun shi. Saboda haka sai ta ga dama ta ɗaga za ki shiga. Ni dai ina baki shawara.
To gaskiya ba zan iya zama a gidan nan a haka ba.
Ai ko kina gab da barin gidan nan.
Ai zama a gidan nan yanzu na fara shi. Saboda ni ba tsoronta nake ba, ke kike jin tsoronta.
Ni dai ina baki shawara kuma ina jan kunnen ki. Duk matan da suka fita a baya, duk da na faɗa musu ba su yi amfani da abin da na faɗa musu ba, shi yasa suka bar gidan.
To ni kuwa ba zan fita ba, sai dai ita ta fita ta bar ni a gidan nan.
Ba ki da labarin duk matan da suka shigo gidan nan? In dai har ba su biyayya ba sai sun fita? Zan gaya miki wannan kalmar da kika faɗa a bakin aurenki. Yanda kika ce sai dai ni in fita, to ke za ki fita ki bar min gida. Kuma muna nan da ke. Shi kansa ma mijin bai isa ba wallahi, ballantana ke.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.